الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله.
تلك الرسل فضلنا بعضهم
على بعض،
منهم
من كلم الله. ورفع بعضهم درجات.
ورفع بعضهم درجات.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
ولو شاء
الله ما اقتتل، ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
يا
أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. والكافرون هم الظالمون.
والكافرون هم الظالمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 6, watan Jumada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Muna cikin tafsiru suratul Baqara. Juz'i yana ci aljuz'u thalisu a yadda ya daddatsa shi awwalin.
A cikin ma'ana ayat
Na'am.
وختم الله قصة ذات الحرة.
Wa kataba Allah.
وختم الله قصة
Wa khatama dai ko? Wa khatama Allah to faɗi magana.
aka kawo a gaban shi da ce ولولا دفع الله الناس ببعضهم ببعض الجهاد والقتال وأتى
Lastaula.
وفي صحيح حديث
To naharu kenan. Eh.
Ban gane menene munasabar wannan aya.
Da wannan hadisin ko? To dubi ayan can ka rage aiki aka ce laula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd sai ce bil jihadi nan ya sama naharu din ya zo a sai wa hal tansuruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Nan masu tsoron yaƙi, masu gani ba kayan yaƙi, masu ganin ba mu da yawa, masu ganin babu training, masu ganin babu jirage, aka ce kai ba da jirgi ake yaƙi ba, ba da ƙatta ake yaƙi ba, da ba a ci Amalikawa ba, ba da yawa na daɗaɗɗen yawa ba. Ka san wannan sabuwar runduna ce, yadda ka san sababbin kamar sabuwar runduna annabi, ana ga kamar runduna ta farko ce ma babba dai, wanda har suka kai 310, ita ce babbar runduna. Su ko can shekara da shekaru suna da dakarunsu. Saboda haka na ce kai ba dakaru ne yaƙi ba, ba makamai ne yaƙi ba, yaƙi da tsoron Allah yake. Saboda haka na ce ai gaskiya ne, wahal tansuruna ba a taimakon ku kwata-kwata, ba ku samun nasara, wala turzaquna ba a ciyar da ko abin da kuke ci illa bi du'afaikum. Ai munasaba ta bayyana. Yanzu misalin ga kadarin muka tuso aiki a gaba za ka yi abu mamaki. Taimako ne daga Allah. A kwana 5 muka kai kwana 7 ko. Sai talakawa suka taru suka sai gida na miliyan 25 a kwana 7. Ba launching, babu kaza, kasan wannan taimako daga Allah ya zo. Ba yawa ne ba, kila ƙarshe sai ka tadda babban masallaci mai shekara 100 ana sallah a ciki, ko 50 da kaza, kafin a haɗa wannan kuɗi sai ga yana nema ya ba da wahala. Wannan ko zallan talakawa ne, alhazan ciki ko ya fito ya bayyana kansa ba mai bayyana kansa ciki. Nan ne ya binne kansa cikin mai dubu goma goma. Da dubu goma goma muka sa za mu samu kuɗin. Wani ta zo ce to shi bari kawai ma ga miliyan 11 ne ba na manta miliyan 11. Sannan kuma koma gefe ce kafin 7 ɗin ta cika idan ba su haɗu ba gani zan cika to. Kaga wannan ba ƙarfi ne ba, ba yaƙi ba ne ba, ba menene ba. Kawai wannan kuɗi Allah ya kawo su. Idan za ka yi aiki sa Allah wanke zuciyanka yunƙura, in ya yiwu Allah ya yi, in bai yiwu ba lokaci ne bai yi ba. A sake koma a sake wata dabara, a sake koma a faɗan. A juya maganan a sake dawo a yi faɗan. In ta gagara ce to maza sun kasa, mata ku taso. Duk wata mai ajiya baki da matsala a gabanki, duk nauyin ki mijinki ya ɗauke. Don kana kawo mana sauran kuɗin da ke tarawa. Kaga ikon Allah. Wanke zuciya ne, imani ne yaƙi, imani ne nasara. Saboda haka nan ba da ƙarfi ne ba, inda da ƙarfi ne sultalotu ba su iya ima Jaluta. Sai kawai Allah ya kawo matasan sojoji. Matasa, Annabi Dawudu wa ya san shi a lokacin? Ba san shi ba. Soja ne daga cikin sojojin Banu Isra'ila, kila ma matasa.
Kawai dashi malam ya tasa wa arnen nan dare da sunan Allah da ƙarfin Allah, kawai sai gashi ya kifo shi ƙasa. Abubuwa daga nan suka damalmale. Aka fara aka shiga kasa, Allah ya makantar da su, suka dinga faffalla su. Suka dinga sauke musu kafaɗa. Ka kenan da masu rauni ne ana ce da ku saboda masu raunin ku masu komawa ga Allah. Ai haka yake yanzu baka gani ba, idan dattawa suka taru suka yi saukan Alƙur'ani, alarammawa ne, alarammawa ne, dan kwantar ɗin du'a'i ne, in suka taru suka yi du'a, karantar da ƙananan yaran nan ya fi karatunsu. Wannan yan yaran ana koya masa baƙi na ɓatawa, ana tattai wuri guda ɗaya kamar ba lada. Kana fama da menene, ƙarshen ta yi ma kashi ma inda kake ɗin. Ka biyo ta nan su biyo ta nan sai wane ne sai wane ne, to karatunsu Allah ke kallo sai i kawar da bala'i. In bala'i ya zo zai markaɗe ƙasan. Kallon waɗannan masu koyon la ilaha illallah, waɗannan masu karatun Ƙur'anin nan suna ciccijewa ne, waɗannan masu zana mota da ƙusa da kuke gani, wanda in faɗa ya same su su fasa ma gilas in baka kusa. To Allah ya fi son su daga waɗannan manya-manyan da ake cin haram tare da su. A wancan taro ya gama gidansa, a yi masa saukan karatu, a yanka sa, a ibada miliyan kaza, a yi masa saukan Qur'ani 10, a yi wa mamansa ma 10, a yi wa babansa ma 10, duk a haɗa a yi masa, duk shirmen kuke. Koyawa wa'annan alwala ya fi wancan karatun da kuke. Tun da nan akwai alamar masu addini, la Allah wa'annan su za su ba da amfani a gaba. Karatun Qur'ani naka ne, kuma karatun Qur'ani ba sana'a ce ba. Don ka haddace Qur'ani ba digiri ka samu ba, prof ka samu za ka je jami'a ka koyar ba. Za ka ci gaba da koyar da addini ne domin neman yardan Allah. In kuma zan kai ma karatun kake don ka je ka dama da su a baka kujerar alhazai, wata rana ma sai a baka an baka shugaban alhazan, wata ran sai ga an baka mai ba da shawara a fagen addini. Shikenan sai ma ɗauko 'yan sanda a zuba ma ka dinga yawa gari. Amma wa'annan su ne zallan yadda Allah suke nema. Ko da ana ce musu ku kawo naira biyar biyar ran Laraba, ina tsaya na naira 5 abinci zai ci. To kawo kuɗin wata ya ƙare, a kawo taron wata naira ɗari ɗari, haka zai haɗa, nemo tsaki-tsaki da menene ya haɗa ya dinga ci da matarsa da 'ya'yansa, kuma gobe ya ɗora muku karatu. Wanda bai samu ba ce je ka. Mai hazike ce to ci gaba da biya wa nan kai ma gashi nan an biya musu, ci gaba da yi suna yi, can ma haka, can ma haka, ce to shi ma ya zama malam nan yanzu, bari ya dinga ba shi taro sisi tun da dai ba zai iya kaza ba. Wannan su ne in ma samar da ake suke samar da aiki a ƙasa. To wa'innan ne Allah ke kawar da azaba saboda su in aka ji gaba da karantar da su, ba kuma a koya musu bokanci ba. Sun ɗan tasa, shikenan sai ga wani boka ya zo da Allah, Allah ya gafarta malam aikin da kuke, Allah dai sai dai saka muku da alheri. To yanzu dai wa'innan waliyai da kake tare da su kai ga 100,000. So kuma kowanne ainihin 500 500, kai min saukan Yasin sau 50. Ya karanta ma Qur'ani sau 50, ai shi fi komai sauƙi. Ya ga naira 5 ɗinsa. Ustazu ko an dafe 50,000 ko ma 100,000. To wannan ba koyar da addini ne ba, ka kashe 'ya'ya, ka ci amana. Tun suna ƙanana ka koya musu duba. Ka ci amana ustazu, ka ci amana, ka ci amana. ‘Ya'yan jama'a masu wankakkiyar zuciya ka zo ka fara ciyar da su haram. Sun fara su ma kawai sai su ce su ma sai su yi nasu group. Ai ga abin da aka ba malam. To shi kenan. In mai neman karatun Ƙur'ani shi ma ya san gidan bokan. Malam in za a karanta Ƙur'ani ga munan. Daga nan sun tafi. Kana aiki shahuna na rafkewa, kana aiki shafuna na rafkewa. Ta nan kenan. Amma wanda za su koya musu Ƙur'ani don neman yadda Allah, don su yi karatu, don wata rana su ci ga su ma za su ci gaba, za su je su karantar da addinin musulunci. Wa'annan irin su ne Allah ke kawar da azaba in yayi ne yayi nufin kwantota. Ya ga wa'annan na kara kai na ce kai, kaga sauran bayi na nan.
Munasaba ta fito. Eh? To saboda kana kullun kakka ɗauka burinka mai wannan teburin ɗin. Shi wannan mai wannan teburin ƙarshen da wani holoko ne. Cikin nan akwai wanda ya ninka shi daraja saboda su ne ake samun nasara, ba shi ake kallo ba. Shi wannan wani fanko ne. Ya kama ne kiki kiki, rabi da rabi, rabi da rabi, bayan Allah na nan a ciki su tsakaninsu da Allah suke yi. Zukatansu wanke suke a ciki, ba sa neman ladan kowa sai na Allah. Ba wayo wayo, ba dubaru dubaru, sai tsakaninsu da Allah ne kafin su lalace. Kuma Allah taimaka su tsallake. Su tsallake ko ana ha maza ana ha mata, ko ana ruwan muzurai. To zakaran da Allah ya nufe shi zai yi cera, zai yi cara. To haka. Saboda haka nan kada ka dinga tunanin yanzu ya yaushe za mu samu yan majalisu su zo nan, ya za a yi gwamnoni su dinga zuwa nan, ya za a yi sanatoci su dinga zuwa nan don addini ya ɗaukaka. Kana tare da wanda su ɗaukaka addini. Na faɗi wata magana wasu wata mutane da suka kawo min ziyara suna kallon ta izgilanci, ni ko tsakanin da Allah nake yi. Cewar ina yan kwamiti, sai na ce wa'annan yan layin nan masu karatun ahalari, masu karatun Ashmawi, masu karatun Iziya, arba'una hadisin su menene ya ce su ne yan kwamiti. Su ne na ce za ni gona ba su baro ne gona, tare da su muke kwana can. Na ce muna neman kuɗi, kuɗi sun yi ƙasa, bana sai mun noma kaza, su za su ƙarfafa min gwiwa mana a ƙara gonan nan. Muna nan insha Allah. Wasu iyayensu su kwashe, wasu a bar min su, wasu su tsallake su je su yi wani karatun su hau can, ci ba komai ku je ku hau. Za ku sakko insha Allah ku za ku gano can saman a kulle take. Idan yanzu ba ku bugo can ba gane kuke za a fita ta can. Ko kun je za ku je ku dawo ga wanda suka dafa can ɗin, suka taka inda suka taka da boko sun karyo suna nan ana zaune tare da su, suna baƙin cikin rayuwarsu ta tafi a inda ta tafi. Ko suna zan kira sai in kira suna. Suna nan suna zaune sha'awan ku suke. Ina ma rayuwar mu mu ma mun samu haka. Ina ma mu ma mun samu haka. To saboda ka amma ku in ba an baku kun dako can ba, isa in za ku je ce ba komai ku je. Na san insha Allah za ku dawo. Wanda ma ba su yi abun da sun dawo muna nan muna zaune muna komawa da su. To ballantana wannan kun an taɓa ku je ku da maimakon a tare ku ku ridda. A zai kar ku je ko ina ce ah hana zuwa karatu ki to wai ka dawo. Yi ta abunka. In ma da taimakon da za a yi maka za a yi maka daidai gurguru, sai dai ba za a iya ɗaukar nauyin ka ba. Amma don a haɗa ka da wani mutum wanda yake riƙe da wani, a haɗa ka da wani za a iya haɗa ka da shi akan karatu. Saboda haka nan ba a tunsara ku, ba a za a razzaka ku sai da masu raunin cikin ku. Masu raunin ne Allah ke kallo sai ya buɗa wa masu ƙarfi. Sai su ana da misalai da yawa. Akwai wani yana zuwa su biyu ne yan uwa. Ɗaya ya zo ya wuni wurin annabi, ɗaya ya tafi gona, ya tafi kiyo, ya tafi menene. Wannan mai zirga-zirgan sai kawo ƙaran ɗaya wurin annabi. Je to kai nuna da wani ɗan uwana kullum yana zaune a nan baya aikin komai, zuciyarsa ta mutu. Sai ce kai ba a ciyar da kai sai saboda shi. Kallon hidiman da kake sai Allah ya raba ya ba da samu daga gare ka shi kuma ilimi ta wurinsa. Ku taru ku haɗa a tafi, ba a zaune yake ba. Rikicin kiwon ka dawo da kiwo kai kwancen ka ɗaure dabbobi ka manta su. Faɗace-faɗacen kasuwa da damben kasuwa in ka dawo gida sai ka ce dole ya gobe, Allah kai mu gobe, Allah kai mu gobe. Kai ko karatun ka lokacin za ka fara neman sa kowa ya je ya kwanta, kai kuma kana zaune kifi. Zunguri nan, zunguri nan, wani abin ya ɓata maka kai ta neman shi ɗakin kan babu shi. Haka nan za ka zauna saboda kowa in dai bil haƙƙi kake to nasara na tare da kai kuma tare za a samu aljanna. Wannan ga irin fasahar da Allah ya bashi, wancan ga fasahar da Allah, sai a haɗa yanzu nan sai ga abu na tafiya, abu na tafiya, abu na tafiya. Ka dinga mamakin wayya ake aikace aikace kai. Baka ga suna tare da Allah ba. Wanda ke tare da Allah yau da gaske ma aka bi Allah mai kake zato.
Inda duk gaskiya mun wanke zukatan mu haka muke tafiya, malam, za ku ga nunkin abu mamaki. To sai dai mu je nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Ku ta roƙa mana Allah. Allah ya saita mu, Allah ya ƙarfafa mana gwiwa. Abubuwan da muke na kurakurai ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Wanda muke ta yi muna sani ɗin nan, kai abin yaƙi garuwa, ka buga yaƙi garuwa. To Allah, ina nan dai da ban fidda rai ba. Yadda ka shiryatar da sahabbai, mu ma za kana da ikon shiryatar da mu. Duk sukan da za a sau nawa aka cewa annabi, inda za ka ga rayi ya faɗan Uhudu, faɗan Uhudu, kai annabi annabi ne. Yaran ansara wannan da suka je wanda aka ji musu ciwo, in an zo iyayensu na musu tuwon ƙasa, kana wayyo Allah ce ɗanɗana aljanna ce, an ruɗe ka za ka je ka shiga aljanna, ɗanɗana. A nemi zagi a ƙwala masa, ɗanɗana ga irin aljannan nan. In za a cire masa targaɗe, in zai yi kuka dinga ce aljanna ce, ɗanɗani aljanna, sha aljanna, ɗan aljanna. Haka ka dinga masa izgilanci, suka cije. Ba ta wuce ba, ta wuce. Shugabansu ma, shugaban munafukai, haka yi mutu a banza, a wulaƙance, a ƙasƙance. A ƙarshe ya rasa ma hatta wanda zai yi faɗa da shi bai samu ba, sai dai 'ya'yan shi. Wa zai faɗa da shi? In ya caɓa ma magana sai kalle shi kai dariya. In wannan ya guma masa magana, yana son a dambace, yana son a yi faɗa, ko sai dai aka mai da shi sha sha sha. Sai da 'ya'yansa yake faɗa. Kusan sun mai da shi abun wasa. Haka nan wata rana ɗayan shi ya ɗebo, annabi ya sha ruwa, ya ɗauki ruwa. Ce ka ba mu mu sha, ya ce akwai abin da zan yi da wannan ruwan. Ina zaton kila in babana ya sha wannan ruwan zai sako ya bi Allah. Sai suka ce kai masa. Da aka je aka kai masa, ya ce baba, na yi aiki, Allah taimake ni yau, yau na yi sa na samu ragowan ruwan annabi, ka sha, kila Allah ya sa zuciyarka ta karyo. Ya ji kamar an watsa masa wuta. Ni da fitsarin uwarka ka kawo min ma na sha, ai ya fi min ragowar ruwan annabi. Ya yi baƙan magana amma na banza, da ɗan shi yake faɗa. Wanda yake faɗa da annabi zai haɗa wa annabi zafi, ya ƙara yana faɗa da ɗan shi, ai ya lalace masa. Ya tsara ya yanke, idan aka koma gida daga yaƙin nan annabi zai shiga Madina kaskance ce, ya tara samarin Madina a wulaƙanta annabi, a ci mutuncinsa tunda ya yi kaza, ya yi kaza. Haba. Magana ta tono. Sahabbai na ce a kashe shi, annabi ce aka ko kashe shi, ko ƙyale shi. Ba komai. Ga 'ya'yansa muna tare. Za ku a shiga birni malam, ɗan nan nashi ya haukace irin haukan sojan nan. Ya je bakin birni ya ja layi. Ya yi ihu, ya naɗa kwari kibiya da abu na ce duk ɗan da ya tsinke ya ƙetare sai ya harbe shi. Duk su koma gefe. Aka je aka yi corko corko, me yake faruwa? Ce Abdullahi ne ya haukace. Ya ja layi. Ka san ku jan layin soja. Ko babansa gita zai harbe shi. Saboda haka nan ce mun ce annabi ya wuce tukuna, ina tawaga annabi? Ta zo ta wuce. Ta wuce shi kenan, ce ku gano kaskantaccen da zai shiga Madina a kaskance, kai manzon Allah shiga gari kana mai izza. Da ɗan shi ke faɗa. Ci ka taɓa Allah ka gani. In dai wa'inda ka taɓa ɗin hana su masu bin Allah ne, to za ku yi kai mamaki. Sai dan dama tare kuke, ƙarya ta da ƙarya kuke yaƙan juna, wannan ya amfani da addini cuci wannan, wannan ya amfani da addini cuci wannan, haka za ku ƙara ya tsiyace matsiyata. In za ka yi, ka yi gaske. Saboda haka nan ba a cin nasara sai da masu rauni. Tunda wannan rundunar Jaluta ai masu rauni ne, iyakacin rauni. Wancan ana maganan 100,000, wannan suna 314. La tunsaruna illa bi du'afaikum. Yani fil jismi wal quwwati wal udda wal udadi wal udadi. Tansur la bil udda wal quwwa bil uddati al imaniyya wal ikhlas. Wa man nasaru illa min indillah.
Shikenan yi na yau. Bayan mun taɓi kwanan wata, kuma an ce juz'i na uku ne, ayoyi suka ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Can da aka ce wa innaka ku laminal mursali, ayan ga tilka rusulu, tilka ayatullahi nataluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursal. Wancan ɗin nan kana daga cikin rinkin manzonin Allah. Aka ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wancan nan ka Hausa nan da ba ku so a yi. Manzanni da aka ambata can suna can nisan duniya tun daga Adamu zuwa waɗannan manzannin ka manzanni ɗin nan mun fifita sashen su kan sashi. Haka Allah ya ɗaga su martaba martaba, ba daidai ake ba. Wanda ke ce duk ɗaya ake, wannan mahaukaci. In ka ce duk daidai ake, ina ɗa ya fi uba, ya fi ɗa, miji ya fi mata, wa ya fi ƙani, sarki ya fi talaka, wani ne ya tafi Allah ya fifita. Kakannin mu su ce ka kalli yatsunka daidai suke, wani ya fi wani, to ba daidai ake ba. Wasu sun fi wasu, akwai masu daraja Allah ya keɓe su, wani Allah ya ba shi darajan kuɗi, wani Allah ya ba shi darajan ilimi, wani Allah ya ba shi kwarjini a cikin jar wata martaba Allah ya ba shi. In duk an haɗu ai kaza aka ƙi, ina zuwa ya ce a'a haba ba ku gane ba, ai kaza na zai fi zama maslaha. Sai ga na ce gaskiya ni ban fahimta ba sai yanzu, ni ba shi Allah ne ya ba shi wannan, ba daidai kuke da shi ba. Bar gani ana zaune tsakanin ga ɗa ga uba ga jika ga wane ne, har da tattaɓa kunne, wannan da tattaɓa kunne na, amma ana zaune wuri guda ɗaya. Sai ga tattaɓa kunne ka ɗauko littafi ina nema ya buɗa ma, gashi nan gashi nan, kai ka tsufa ba ka gani sosai, gashi nan ga wuri ɗan ƙarami. Ce wannan ni'ima ce. Kaga ai wannan sai ka ce alhamdulillah, ko yanzu in mutu ko na mutu yanzu ba damuwa, ga hajji kana ke nuna min layi, ga littafin, ga karatun, ga menene, ka in Allah ya yarda ba za mu tabe ba, in Allah ya yarda. Abinda muka kasa yi, jikokin nan da ke tare da mu za su, Allah zai taimake su ta so mu ci nasarar da muke nema. Amma ku gyara, ku iyaye da malamai da wanda suke gaba suke gaba na, ku yi don Allah, ku yi ikhlasi kamar yadda aka ce amanal mudarris ɗin nan. Ku yi tsakani da Allah ne mai, ko ba ku da ilimin Allahu yu'allimukum ma lam takunu ta'ala. Ku wanke zukatanku, ku ci gaba da ganin ƴaƴan nan sai an mayar da su zinarori, zinari ma'ana zinariyoyi maza da mata, masu tsoron Allah, masu kaza, ta inda Allah zai saukar da nasara ta hannunsu. Mu mun san kanmu, mun ɗanɗani abin da muka ɗanɗana, mun da malmala cikin taɓo, taɓon da an wanke rigar ma ta ƙoƙe ba ta waskuwa, ta ƙoƙe ta ƙoƙe ta zama abun da ta zama, laifin har ya zama jiki. Amma dai mu ma ba mu fidda rai ba zuwa ga Allah. Fa ma huwa inda Allah bi aziz. Allah ya gyara mu, mu zama bayin Allah kafin zuwan mutuwan mu. Mutuwan mu ta zo ta same mu mun kai martaban bayin Allah. Muna sa ran abun da ya gabata Allah zai kare mu, zai yafe. Wancan nan ka manzanni faddalna ba'dahum ala ba'd. Ba daidai ake ba, ɗa ba daidai yake da uba ba, manzo ba daidai yake ba, ainihin jakada ba daidai yake ba da manzanni, manzanni ba daidai suke da jama'a ba. Allah ya fifita siddiƙai martaba su daban, salihai martaba su daban, shuhada martabobin su daban-daban. Minhum man kallama Allah. A manzannin nan fa akwai wanda ta kai yayi magana da Allah, irin su Annabi Musa. Ana nema har tsagerun Musa zan ce suna son su ga Allah. Allah ce lan tarani Musa, kakka da ka taso, ba za ka gani ba. In za ka gani kalli dutsen nan, in ya iya jure ɗaukan gani na za ka iya gani na, amma in ya kasa jure gani na ba za ka iya gani na ba yanzu Musa. Falamma tajalla lil jabali ko sara dakka. Da Allah ya bayyana kansa daga dutsen, dutse yi rumumus. Musa na kallo, fakarra Musa sa'iqa. Lokacin da ya farka ce Allah na tuba nake, Allah tuba nake.
Tuba nake, ba zan ƙara ba. Allah kakka halaka ni. Saboda haka nan wannan imani haka ke zuwa, ya yi magana da Allah shi. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaukaka waninsu da martabobi. Akwai wanda Allah ya turo yana son ganin shi. Irin wanda ya ce nan takana sai ga Jibril. Ka tashi ka amsa kiran Allah. Shi ko sai Allah. Muje ina fitowa sai ga irin wata dabba da bai taba ganin irin ta ba. In ta sa kafarta, tana sa kafarta iya inda ta gani. Ta miƙe tsalalan tsalalan sai ga sa Baitul Muqaddas. Subhanallah. Ya tadda Baitul Muqaddas ta cika. Ga cewa yana annabawan Allah ne duka, Allah ya taso su. To ya za a gaisa? Za a fara gaisawa a yi hannu da wannan a yau ce yi nafila. Ya nafila shi kenan ya musu jawabi. A ce mu je ka ci abinci to. Subhanallah. Daga nan tafiyan da nisa. Ya tsallaka sama ta ɗaya, ta biyu, har ije can iya ƙolin inda Jibrilu yake zuwa. Ya ce to yanzu sai ka ƙarasa, kana fitar nan za ka samu mai nuna maka wurin. Ya je ya tattauna da Allah abin da suka tattauna, ya dawo aka ce a shiga da shi aljanna. Ya shiga cikin gidan aljanna, ya ga duk abin da ke cika, har ya riƙo siffofi, wasu siffofi. Ya dawo aka kai shi gidan wuta, ya dinga ganin nau'i nau'in wa'anda ake wa azaba, mai wasa da sallah, wanda bai wankan janaba, wanda bai yin kaza, mai yin kaza, ga yadda yake, ga mazinata ma ya ga irin wani wurin azaba da aka tanada musu, kaman tulu bakin yake. Dan bakin ɗan ƙanƙani ba su iya fita, kuma ana dafa shi a ciki. Yadda ka san butan ruwa. In aka kunna wutar su ta ihu, wayyo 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 wayyo, rikikim rikikim, suna ta dukan juna a ciki. In ta mutu sai shi. Haka cewa annabi matso kusa. Leƙa sai tadda su tsirara duka maza da mata. Aka kunno wutan suka fara tsalle-tsalle da kururuwa. Aka kashe wuta sai wa'annan mazunatan al'umman ka kenan. Duk mazinaci sai an sashi a wannan kutulu. Duk mazinaciya. To ya ga abubuwa da yawa ya ɗauko, kaga an fifita shi da darajoji. Shi ya wuce daraja. Gayyansa nan kawai darajoji ne ga sunan. Aka ba shi sallah daga can. Banda wannan aka ba shi alƙur'ani. Ba a wuce ilimin da ke cikin ƙur'ani sai dai a kai ciki. In an kai ma sai dai a kai wata martaba a ciki, amma ba a ce an ƙure ilimin ƙur'ani ba. Kullum yanzu ga suratul baqara nan, ba wani karatun muka yi ba, da za a maimaito ayan farko sai ka ji kaman baka taɓa karantawa ba. To ɗazu wai me muka yi ne? Ba gashi mun biyo baya ba da Raddul Azhan. In an zo Raddul Azhan sai ka ji, to ba ran nan muna cewa karatun ya ƙare daga Aisaru, karatun ya ƙare, sai ga Raddul Azhan da muka biyo baya. Kawai karatun wani daɗi, shi ma Raddul Azhan mun fara tunani, amma da daga baya aka koma, za a koma ba. Don haka wannan wata kyauta ce wanda ba ta ƙarewa, don ta fi sanda ya zama maciji, ta fi hannu ya zama ainihin haske. Ya fi wannan. Wannan za ka ɗauko ta ka ƙure mutane da ita, ga sunan misalan, in ku annabi ba annabi ne ba, ku zo da kaza abin da ya zo da shi. Rafa ba'dhum darajat, hadha Muhammadu Rasulullah. Wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinat. Mun ba wa Isa ɗan Maryamu dalilai, mu'jizozi. Ya warkar da makaho, ya warkar da kuturta, kuturta da ta gagari duniya magani a zamani, shi ya zo zai bata magani. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da ruhi mai tsarki, Jibril. Duk inda zai sa kafa yana tare da shi. Kuma ikon Allah kaga shi ana ba da labari ko aure bai yi ba, ko gida bai taɓa ginawa ba. Wannan duk aikin da'awarsa kawai hidiman Allah yake, kawai shi na so ya koma can lahira ne. Girman na can. Wannan duniya a kyautan Bilkisu, kyautan mace ne, mace ce za ta baka duniya. Ita ce aure ta yi imani da duniya, duniya ita ce wata tsiya, riga ita ce ƙube, ita ce mota, ita ce gida shine, amma ba wurin bawan Allah ba. Haba wani, haba wance, duniya kyautar Iblis, haba kyautan Bilkisu.
Ita ce mai baka hidima a taro ma zinarori da bayi da meye meye ya kawo ci Allah sarki. Ke duniya ta dama. Kai duniya ta dama mai bautan duniya, mai bautan kube, mai bautan kaza. In ka sututa al'auran ka ya ishe. Ko gida ba gina ba, galiba na gidan bishi ake kwana abin shi. Ba a sani ba sai dai in ya dawo nan gaba ko zai sai zai gidan. Sun ce wai akwai, na ji wata kissa sai dai ban tantance ta ba. Akwai ɗalibansa sun haɗa sun sai masa ko jaki ne. Da ya je in ya je ya gama da'awarsa kuma sai ya zo a ciyar da jaki, ya je kai ba zan yi bautan jaki ba. Ku riƙe jakin. Gaban nan je in iya abin da zan iya yin bacci kama ne kwanciya tan bacci. Ban zauna ina bautan jaki. Sai ku duba yadda ke bautan waya. Sayan data kuma ta hanyar haram. Shi ina ganin jaki ba zai bauta jaki da ya kai shi inda zai je ya je a kafa. Saboda kana amma fa ga Jibril tare da shi. Duk abin da ya kwaɓe masa Allah zai ce Jibril sai yi kaza. Wannan kaza ana tare ya ce yi musu kaza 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 ne. Kawai yana zaune kamar misali na ce maka mai wa'azi da Alaramma. Duk inda wata gaya ta kakare masa ce Alaramma. Sai to tsaya ai shiru in karanto maka ita, ita sai kaza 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 kaza. Walau sha Allahu maqatatala allazina min ba'dihim. Inda Allah ya ga dama ainihin maqatat allazina min ba'dihim na bayan su da ba su faɗa da juna ba. Da an shiga addinin gaba ɗaya yadda kuka zan wannan kafiri wannan mumini ganin daman Allah ne. Wancan shedani wancan waliyin Allah. Haka Allah ya ga dama a yi. Bai yanke duka za su aljanna ba. Allah ka samu cikin wa'inda za su aljanna. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan da dalili ya bayyana musu ba su iya yin komai ba. Walakin iktalafu, sun yi saɓani. Allah na kallon waɗannan masu kashe-kashe haka shirya su. Yana kallon waɗannan ƴan barayi-barayi. Kana riƙe da kayanka suna riƙe da kayan suna zuwa su ɗauka. Ka ajiye rodi su ɗauke. Ba su da rabo a lahira. Ka zo masallaci su kuma su zo satan takalmi. Eh, suna jin mu yanzu. Kutubar wa Allah. Wannan sata ba za ta yi muku komai ba, ba ta maganin kishirwa. Yadda kuka samu kuka sayar a banza, haka kuɗin suke tafiya a banza, gobe talaucin nan kuma za ka zo ka biya. Ku ji tsoron Allah, ku daina sata, ku tubar wa Allah. Masallaci na yi muku albarka, ya sa dalilin shirya ku. Kun san komai a sata, masu sata miliyan miliyan ma, za ka ga an kama mutum, nawa kuke karɓar miliyan 100, miliyan kaza. To yanzu kai nawa kake da shi? Ce ko 300 wanda shi. Ina bindiga ka ci ga ta nan a hannunka. Ka taɓa kashe mutum? Ce ba adadin abun da na kashe. To yanzu gida nawa kake da shi? Ce ko ɗaya. Masifa kake? Ce azaba nake sha, da zan samu dama in dawo gari ni ma in dinga yawo kaman kowa da na dawo. Ka gani yanzu ban da rabo, daga dutse sai dutse. A biyo mu a nan mu koma wancan dutse. In mun ji labari suna zuwa mu tsallake can dutse. Wata rana a haɗu a kashe na kashewa, wata rana a yi kaza. Allah ya ɗora su cikin masifa malam. Ala haddi kamar zai ce wallahi masifa muke ciki, kuɗin babu. To kuɗin ya kuke da su? Ce eh wannan ƙaraba a ce za a sayo harsashi, za a zo a samu lauya, za a zo a ɗauki wane ne, za a zo wannan a muna da shari'a da wane, haka na ake raba kuɗin suke ƙarewa a banza. Kaɗi ba a banza suka tafi, kuma za ka je lahira ka biya su duk. Ana gaya ma gaskiya ne. In ka ga dama kai imani, in kuma ka ka ci gaba da zama wannan, amma kai ma ka san cikin musiba kake ciki kuma za ka tsufa. Idan ma ba a kashe ba, dole ne a kashe ka ba, za ka tsufa kuma nadama ta ishe ka. Ka dawo cikin gari ‘yan ƙananan yara na lakace maka hanci. Mu ne da muka yi kaza, ce ta yanzu fa tsohon banza. Wani ma ya ɗauko sanda ya kwana masa. Gashi daɗin babu daɗin ya ƙare, ga kuma lahira ta sutale. Ka tubar wa Allah, samari, samartaka ba wauta ne ba. Ku zo raba ku aka yi da manzon Allah, ku dawo wurin manzon Allah.
In kuka dawo ba kuɗi za a ba ku ba, ba kuɗin da za a ba ku, ku yi hidima wa annabi ku samu lada. Ku yi hidima wa addinin musulunci da kuka tsinci kanku a ciki kusa. Ko wani mutum ya ce zai ba ku kuɗi, mai yaudari ne, za ku fita daga wuta ne, daga ruwa ku faɗa wata wutan. A ce ku zo ga kuɗi. O o o. Yanzu ku nemi bashin da za ku biya abin da ke kanku. Ku karyo ku je ku samu mutanen ku, ƴan uwanku, ku neme su gafara, su yi muku gafara. Masu wa'incan sauran rikici ya rage tsakaninku da Allah. Shi ko Allah shi zai ga aikin da kuke, shi ne kada zai muku amfani. Wannan ita ce hanya guda ɗaya da za ka koma ga Allah. Amma wani mutum ya ce to ba komai, me matsalar, zan baka jari, zan baka shanu ka ci gaba da kiwo, zan baka kaza, ce biya min bashi. Daga bani kaza. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'di min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Nayi wannan walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafara. Haka akwai wanda zai ji maganan nan kila a yau ta yi dalilin musuluntarsa, ya dawo ya gyara addininsa, ba ma musulunci zai sake ba, zai zo ne gyara. Wa minhum man kafara, cikin ku akwai wanda zai banza da magana, sai ku rabu da shi da Allah. Shi wannan ko ka a rabu da shi ko a ci gaba da dakata shi, wannan kuma wani abu ne daban. Ka ji da kanka, ana gaya ma ne makomarka, muna gaya wa junanmu ne makomanmu. Walau sha Allahu maktatalu, inda Allah bai ga dama ba abun ba zai auku ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid. Ya ayyuhallazina amanu, ya ma'abota imani musulmai, anfiqu mimma razaqnakum, ku cire dukiyoyi abunda muka ba ku, min qabli an ya'ta yawmul la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Tun kafin wani wuni ya zo, la bai'un fihi, ba ciniki a ciki, ba abotaka da za ta yi ma amfani, babu ceto. Ku ba da dukiyoyinku. Yau kaga mun dolance da gangan malam, wai har yanzu ana sadakan ₦1,000. Ka duba wani raina hankali, 1,000. Yanzu nan in ka tafi asibiti, tuntuɓe in kai ka je asibiti da wuya su wanke maka 1,000. Za a ce za a yi alluran tetanus, ko za a ba da menene ƙwayoyin kaza, za a yi maka allurar kaza, yanzu na sace 2,200. Asibitin talakawa ne wannan. 2,000, amma don jara'a sai ka ɗauki 1,000 ka bawa addini. Za ku ce ya yi yawa. Ko yau inda aka nemi taimakon addini, ina ga sai an samu ₦100 a ciki. To, ₦100 wani kila ya gani. Biyar ka gani ne, kai kana muna nan kai ba inda ka je. Nan kai sallah ba ka je yawo ba. To amma dai asarar za a ga ₦5 ɗin. Yau ku dubi, a da nawa ake sayan tsintsiyar? ₦50 ko? Da ake sayan tsintsiya. To yanzu tsintsiyar da ake saya 130,000. Muhammadu, nawa ka sayo tsintsiya? Gashi nan na kallon ka mai kafet. 140. Tsintsiya. Kuma gwanjo tsintsiyar bature da yi aiki da ita ya zubar a bora. To ita ce ake sayan ta 140,000, wai ita muke shara da ita don ƙasƙanci. Shi ne injinan na shara. Kadai ka ɗauke ni daga inda nake da ka banni in sauka. Ko ba haka ba, ka yi ƙoƙari ka gyara aikinka a irin yadda nake gaya maka. Ka ji maganan da nake gaya maka da kyau. In ka tashi magana ka maida min irin maganan da na yi. Ba wani abun da aka ce mutum na hauka ne. Yanzu misalin a da ₦20 ya ishe ka abinci. Jiya yanzu ka ba su ₦20. Ta kai mahaukaci ne? Sai ka sha shayin ₦30. Da gangan nake ce muku ₦30, na san komai. Babu shayin ₦30, ni ma na sani. To amma kai za ka yi sadaka, kai sadaka da ₦30? Har da wata magana banza, ai an ce kaɗan ne mai amfani. To me yasa baka cin kaɗan ɗin kai? In kai dabba ne kuma ma dabba ne. In kai baka da hankali kuma ma bai da hankali. Tsintsiya yanzu wanda za a yi shara da ita, kuna jin an faɗi An sai na ga tsintsiya a masallacin na tsintsiya ta kai 20 ko sama da haka ko ƙasa da haka. To wannan ita ce mai arha gwanjo. Me kuke ce masa ne? Kai Belgium. Ana kama abin da aka sai tsintsiya 140 ima in yare ku. To amma har yanzu kai 1000 za ka kawo? Tsintsiya yanzu ta ɗaga. Wannan kafet da kuke gani ba a sharansa da tsintsiya. In aka share shi da tsintsiya an ɓata shi. Dole ne a sai wacce tsintsiyan ta zamanin. Kullum za ka samu masallaci a share, ba ka tunanin ya ake share shi. Kai ba ɗaya ne ba daga mabiya annabi. Kai ba ɗaya ne ba daga mabiya musulmai. In aka biyo haka aka ri kai daga filan nan zuwa can, kila da ya samu mutum 20 da suka taɓa saya wa masallaci tsintsiya. Wanda ya cire a aljihunsa ya sayo tsintsiya mai kyau. Tsintsiya. Ai, wai ba mu da hankali ne? Wannan ba ce maka misalin a da ana ba da labari dukkan mu mun sani cewar in ka haska masallaci Allah zai haska ma kabarinka. Kaga mutane na sayan fitilar kwai su kai, suna sayan aci balbal su kai, suna sayo kananzir su kai, garwan kananzir a dinga haska masallaci. To yanzu an wuce haka, fitilan da ake nema karanci ka samu wata 'yar sola. Ka tadda masallacin da ake da ƙaramar sola ka ce to a sa babban nan. Ina fata Allah ya kai hasken kabarin ubana da uwata a raba masu. Ubana can sai ga yau kabarinsa tas. Ya aka yau an haska kabari na har kabarin makotana. Ya ce ai ɗanka ne ya sa maka sola a masallaci. Ka taɓa tunawa da babanka? Ko ku haɗu ku yi group wannan mu tsintsiya mu sai tsintsiya mu kai masallaci a yi shara. Yanzu wannan an yi maganar tsintsiya ba ta kwakwa za ka kawo ba. An wuce ta kwakwa. In ana maganar fitila yanzu ba fitilan kwai ne ba, karanci ga wannan ci gaban da aka samu a sai menene solan nan in batan nan a san a masallaci a dinga karatun addini a ciki ya zama ba a rasa wuta. Dan yanzu an kiyasta in batan nan da take cikin masallacin nan a wancan lokacin muka ce a kawo ta tsoranta. ‘Ya'yan masallaci waɗanda suke aikin lantarki za su jona ta kyauta, ina da tabbaci za su jona ta kyauta, aƙalla za a kashe mata miliyan 10. To kaga yanzu sai nawa? Wannan je sai 20. In ba ta ninku uku ba. To ko in haka dai kaga in ta kai misalin ta ninku uku yanzu za ta kai in kana neman irinta in wannan tar mutu ana neman miliyan 30. Ta amma har yanzu 1000 za ka kawo masallaci? In dai 150 dubu ɗan ka bar su. Allah ma na iya tsiyayawa masallacin albarka ta wajen noma. Ko yara ku mu tashi. Ƙarfi muke da shi ba mu da yadda za mu yi mu sabo sallah Allah ya kai mu gona. Ba don ku almajirai ne ba karatu kuka zo yi da mun faɗa noman rani. Ba za a yi ba. Karatun da kuke so ne muke yafi wannan noman da za ku je. Yi isa ba za a tashe ku gaba ɗaya aje da ku daji ba sai dai in rana ƙarshe ne kwaso amfanin za a yi. To kun san ba za mu ɗiba wannan satin Alhamis ba bari sai wata Alhamis za su kwashe mana. Muna ɗiba ma suna ɗiba. To dole mu yanke mu ce to yanzu dai tsakani da Allah masara na gona ba buga ta kwanan gida ba. In sabbai sun je sun kwana a bakin yaƙi, mu je mu kwana a bakin masarar mu. Mu kawo ta fatan ita ma Allah ya mata albarka sai ku ga don wai in bata nan ta mutu take za mu iya cirewa a cikin masallaci a sa wata in bata. Ga ƙananan masallatan nan suna sallah a duhu tunda in bata nan hawan hawa ne ai. Ka nemi ko da ƴar kaka ka sawa mamanka, ka sawa babanka, ka karya shanunka ka sayar wanda ka gado wurin babanka, ka zo ka sayar ka nemi wani ɗaki daga ɗakunan Allah. Ban ce ka kawo nan ba, mu ma za mu iya yi da kanmu. Amma kai ma ka je anguwanku, ka je garinku, ku haɗa ka je ka Cire manya-manyan shanun nan ka sayar, ka je ka ɗauko haske ka sa a masallacinku. Allah ya haska ma kabarin babanka ko mamanka. Fatan kai ma Allah ya kawo ‘ya'yan da za su tausaya maka. Can gaba in an ci gaba su ma Allah zai ba su fasahan da za su iya iyayensu. Yadda ka samu fasahan kana wa iyayenka. Saboda haka nan abubuwa sun tashi. Menene ya tashi? Shikenan sai addini. Na taɓa magana da wannan, ai wai wata rana wani soja janar ne ko me zai same ni, ce Allah ya gafarta malam, kana maganan mutane yanzu addinin musulunci komai a sa mai kyau, komai a kaza. Ai addinin musulunci yadda ka san soja ne, wancan na Zaria da wannan na NDA. Mara kyan shine mai kyan. Wancan da ake abun nan a Zaria su ne sojoji, waɗannan na NDA zinarori ne su. Zinare bai da amfani, bakin ƙarfe ya fi shi. Aje sai kai ka yi wa kanka falsafa, magana banza. Ko a yaƙin kun yi kuskure, mayaka su ne mayaka har abada. Wannan yan kallo in mulki wannan ba ƙirga su daga cikin mayaka. Duk mai ba ka ga annabin in ya ajiye abun nan ya ɗauki makami gudu ake, yakan zama kaman tanka. Za ka ce annabi rodi? In ka ce annabi rodi, wancan su ne zinare kari da idan yaƙin ya ɓaci shi kan ɗauki makami da kansa ya wuce. Ta bayan shi ake bi ana harbi. Jarumi ne ke bin annabi a gindi a gindi. Yana bin sa yana gaba, yana kudanno, gudanno. Kawai in ka ga laga-laga kana bayan shi kawai ka auna ka auna sai ka fito fili tar ka saki makami. Kada gudo ka dawo bayan shi. Sai ka ce annabi rodi? In ka ce wa annabi rodi ne bakin ƙarfe dai ka ridda. Wancan shine mai daraja. Ku daina tunani samari za ku zama limamai ku yi mulki. Ku sa kaya kalkal ba za ku kin liman a tadda shi ya fi kowa futu-futu a bakin aiki. Nan ne al'umma za su san gaskiya ake kiran mutane. In ku ba haka ba, kai da kaya mai kyau, kai jikinka fes fes kalau kalau, mu mun yi futu-futu. Duka kuwa yi futu-futu. Wannan shine sunnan manzon Allah, shine sunnatullahi kuma. Lan tajida li sunnatihi tabdila wala tahwila. Saboda haka nan ku ji tsoron wannan maganan musulunci nan da gaske ne, ba fataruwa aka yi a wayi wayo ba. Idan za ku tafi cikin siyasa can, nan ne masu dabara suke taruwa, amma nan gaskiya ne. Ku dubi Umar dan Khattab, kowa da riga mai kyau, shi ku juma'a ya zo juma'a zai wa mutane sallah, aka waye gari rigarsa mayafinsa bai bushe ba, sai bai fito ba sai wajen uku. Ko wajen haka ya fito aka ce ai ne abin na koyi haƙuri jama'a, riga ta ce ta mayafi na ne tare ni guda ɗaya ne ko ban wanke shi ba, da na dawo na fita na dawo na wanke shi shine na shanya shi dan bushe na taho. Waye zai ce wa ku tashi mu je mu yi kaza ba zai tafi ba? Babu, umarninsa kawai ake jira. Shine lokacin Umar aka ce ai kai babba ne, to ai ga wasu kaya ce in kana da inda zaka canza kaya, dukkan al'umma suna da inda su canza kaya. Za ka yi koyi ne da na ƙasa. Wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne azzalumai. Jama'a in za mu yi aiki kuma tashi mu yi aiki, in ku ba haka ba mu daina yaudarar kanmu. Mu daina yaudarar kanmu, za mu waye gari babu duniya babu lahira. A cikin ayar in aka koma akwai kalma ɗaya. Ar-rusulu ko tilka ar-rusulu. Rawa Ahmad an Abi Dharr annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qailan. Ya tambayi annabi ayyul anbiya'i kana awwal. Wa inna annabawa ne farko. Qala Adam. Qultu rasulun wa nabiyyun kana. Adamu manzo ne kuma annabi? Qala na'am, nabiyyun mukallamu. Qultu ya Rasulallahi kamil mursalin. Manzannin Allah da aka aiko nawa ne? Qala 300 wa bid'ata ashara jam'an gafira. So 310 bid.
La'alla adadinsu ko adadin mutanen Jalu Talutan ne, ko kuma adadin mutanen sahabban ahlu Badar. Ya sai bid'ata ashar. Bid'a kuwa daga 13 ne zuwa sama. Saboda haka nan ya ce ai haka suke bid'ata ashara. Na kau da gadi na amma ya dawo. Shikenan jamman ghafiran. Ai jama'a ne da yawa manzonin nan. Shikenan sai ayan sharhul kalimat tilka rusul, ma'ana ula'ika rusul, manzannin can da aka yi magana, allazina qassa Allah ta'ala ala rasulihi, wanda Allah ya ba da labarin su wa manzonsa, ba'dan minhum, ainihin ba'dan minhum, tunda ba dukkanin manzannin aka faɗi ba, sashe aka faɗi don koyi da su. Annabin da aka yi ittifaki aka aiko 25 ne, kuma kowanne guda ɗaya daga annabawa da an ce mai koyi da shi. Haka Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi. Za mu zo mu same shi a cikin suratul an'am. Saboda haka nan wa'annan annabawa dukka ana so mu zama irin su, don al'umman annabi Muhammad ta fi dukkan al'umma, tun da fasahar duniya aka tara mata, jaruntakan duniya aka tara mata. Heran da ta lalace ta ajiye tsarinta ta koma ta ɗauki tsarin wa'ancan, Allah zai ƙasƙanta ta, ya karya ta, ya darmare ta. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, famaha mabtaghaina al-izza bighairi ma a'azzana Allah azallana Allah. Mu mutane Allah, mu mutane ne Allah ya ɗaga mu ne da musulunci. Ba mu san komai ba, jahilai muke, makiyaya muke, manoma muke, ba abin da muka sani a duniya gaba ki ɗaya. Ba mu shiga cikin tarihin duniya ba. Duniya tana tafiya ne, mu muna nan sahara abin mu. Lokaci guda Allah sai ya ɗaga mu da addinin musulunci, sai gashi mun taka wa tarihi birki. Tarihi canza rubutunka. In za ka sa shugabannin duniya ka ce musulmai. Rome ta ƙare, Farisa ta ƙare, duk sun durƙusa. Dole aka taka wa duniya tafiyarta ta dawo tana kewaye musulunci. Kakkamanta a yaƙe-yaƙen duniya musulmai sun taɓa kamo shugaban ƙasan Faransa, Louis Assadis. Kuma ma wata ƙaddara mace ta kama shi. Subhanallah. Duk da mata an cire su a yaƙi, an mayar da su gefe, an mayar da su gefe, a ba yaƙi ba aikin ku ne ba, ga mazaje. Ku je ku yi tarbiyyan 'ya'ya. Za a kare wani a dawo da shi gida ku ɗora shi. Za a kare suka ce a kai wani lokacin ta ɓace su ɗauki makami. Mijinta shine shugaban sarki. A ba shugaban nan kuwa sai ji zai mutu. Ciwo ya kama shi. Dare yayi sai ya mutu. Matarsa ya za a yi idan ta sanar ya mutu, daulatul mamali. Yace idan ya sanar ta mutu, idan ta sanar ya mutu za a samu tajin tajira. Dole soja ana cikin ganiyar tsakiyar faɗa da Faransa. Ɗanta baya nan, yana bakin yaƙi, can uban ya tura shi wani yaƙi. Kaga yanzu mu yadda muke, za ka iske ‘ya'yan malamai ba sa shiga cikin aikin wahala. An ka dakata ‘ya'yanka zai sai sun je can za ka yi na Alhaji Shehu, ce kai malam in na matsa musu ba zan yi sallah ba, ba zan samu sallah ba. Sai ce Alhaji Shehu haka za ka yi. In ka ga abun ya kusa sutalewa sai ka gudo. Amma yanzu ‘ya'yan malamai almajirai muna da matsala. Ba ma san ‘ya'yan musu yi wahala. Har wani faɗi ke ba zan sha wahala ba ɗana ma in sha wahala. Ai ko za ka sha wahalan duniya da lahira. Ina tuna wani mutum da ya faɗi irin wannan magana, malam ya shiga matsala tun daga duniya Allah ya nuna masa. Shi ba zai wahala ba ɗansa ya wahala. Ce to, ka waye kuwa ka wahala ɗan naka yi wahala in ba sa ba ka rasa aljanna. Saboda haka nan malamai na son ƴaƴansu, mutane na son ƴaƴansu, mutum bai son ɗansa ya wahala, a'a ƴaƴan wasu su wahala shi ko yana zaman shi. Su ma ƴaƴan sun yadda haka, iyayensu mata su hana su, su hana su ka shirya su watsar. Ga ƴaƴan wasu suna karafkiya malam. In ana maganan kwatankwacin sahabban na sai kaga su ne masu kama da sahabban amma ban da ƴaƴanka.
Ya gurza ya shiga ya fita ya ji ciwo, kaga yana dariya sake shiga ciki. To ko da na gaskiya zo, su ne za su zama yan gaba, su ne masu addini. Kada ga suna ne wani talasuru wanda ke zaune zai zo ya wuce gaban su. Allah zai ba su barazanar da ake musu, za su Allah zai kawar da ita. In ma ka bi su wa in ma su take ka abin da baka son. Allah ka cire musu tsoro, Allah ka ba su fasaha wanda duk ita shi zai gitta gaban su fita kanki. To daga da horar da yako in ku ba haka za ku waye gari abubuwa sun koma hannun wasu. Kamar misalin yadda Quraisha ai suka yi nadama. Lokacin da annabi ya shiga birnin Makka, aka buɗe aka ga Bilalu ya hau kan baƙin kirin suna ce masa kaman hankaka, ina Allahu akbar Allahu akbar akan masalla akan Ka'aba. Wanda ya ce kyau Allah taimaki babana da ya mutu bai ga wannan ba. Wancan ya ce ni dai wallahi da na sani da na bi shi. Yau gashi ya'yan baƙaƙe ya'yan wane ne su ne a gaba gaba. Su ne ni ma da na sani da na bi shi yanzu na cikin su. Wancan ya ce kai ku yi shiru. Ƙarshen ta ginin nan ya ga annabi labari da muke yi. Ya ce a'a, idan muka bayyana ne mu dinga yin ƙasa ƙasa. To haka dai abubuwa kissan kun santa. Wannan nadaman wanda ana cikin gani ya ɗauke kansa ya tafi abunsa, zato ike da icire hannunsa wai za a rushe. Ba muke tafiyar da lamari ba, Allah ke tafiyar da shi. Kuma yara kuma dage yi don Allah. Ba ku neman yabo, ba ku neman, ba ku tsoron zage, kuma ba girma ya kawo ku ba. Wanda duk zai zama zama girma, amma ma za ka yi mana aiki. Muddin muka sa ka a gaba muka ba za ka yi aiki ba, za mu janyo ka baya. Ciro shi baya kai kusa da ya cancanta. Allah ake wa. Dole yanzu tafiyar da ake sai an shiga hadari. To ga wani nan zai shigar da mu hadari. Kassallahu ta'ala ala rasulihi. Ko ba'dan minhum wa akhbarahu annahu minhum. Ma wa akhbarahu annahu minhum. Aini fi qawli wa innaka laminal mursalin. Ayan farko kenan ku fil ayati qabla hadhihi. Sai ainihin tilka rusulu ko faddalna minhum man sai kalmar man kallama Allah. Maryam lalle ko shajaratul bughd. Allah akbar. Ɗazu an yi wa wata sallah ga kuma wata ta shigo. Haka duniya take. Wacce yanzu ta tafi, ana can an koma ga Allah. Allah ya ji kanta. Wannan kuma ga ta nan ta shigo wurin, ta kofe wurin. Wasu ma sun shigo wannan muka gani, sai dai nan masallacin dai gashi haka. Sai kalmar man kallama Allah. Man kallama Allah ya ce man kallama ka Musa alaihi salam wa rafa ba'dahum darajati wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama haythu faddalahu tafdilan, inda ya fifita annabi Muhammadu fifitawa ala sa'ilin rusuli, ya fifita mabiyansa akan dukkan waɗanda al'ummun da suka gabata, sai dai in suka canzo suka canza Ƙur'ani da wani tsari. Da daga nan ku za su ƙasƙanta su koma ƙasa.
Kamar magana da ko nahnu qawm a'azzana Allah bil Islam. Famahama ibtaghaina al-izza bighairi ma a'azzana Allah adallana Allah. To daga haka lamarin yake. Har na ɗauko ce dogon sai da suka canza wa tarihi tafiya. Mace ta kama shugaban ƙasan Faransa. Can mun bari ne mijin ya mutu, ta ce da ta ta ce a ci gaba da yaƙi yau oga ba zai fita ba. Ta ɗauko hijabi da niƙabi ta hau doki. Sannan ta ce wa wani bawa daga cikin bayi, maza ije ya samu wani a ƙasa kaza ya dawo gida. Oga ya mutu. Haka na aka zarba da aka je, ba ran nan aka je aka yi aran gama, aka yi karan batta. Sai ga Louis wa an yi kwana-kwana, Louis ya shiga hannu. Tana kwala masa sanda aka mugu arne. Ai sa Faransa ba ta manta da musulmai. Za ka ga ai ba ta musu ta daɗi. Duk inda suka shigo suka soka munafunci, to maza ga za ka ba sharrin su a sarari yake. Haƙon su da abun na asali mu mun manta. Da ana cewa menene ba zai manta ba in ma ya manta. Uwar ɗa ne ko ya bai manta ba, amma wannan gaba ɗaya mayan ne ma bai manta ba. Amma mu mun manta, mun manta ma abin da aka yi, mun manta inda muka tawo muka zo muka tsallake su. Suna haƙe yanzu tun sun tuso littafin mu a gaba sai an kawar da shi a duniya. Ta sane da ɓoye da bayyane, ta gazol fikiri, ta kaza, ana bi ana ta karɓe Ƙur'ani daga hannun 'ya'yan musulmai ana ajiye gefe. Ana karɓe Alƙur'ani daga hannun sarakuna ana ajiye a gefe. Ana nemo wanda yake kaza, wanda yake kaza, duk abin yanzu ya zama abin da zama gaba ɗaya mun manta mun koma su, su ne ma ke karewa. Mutumin da bai san kwanan watan annabinsa ba. Yanzu ka duba hada-hada da ake, shekarar Yesu ce fa. Kuma a Najeriya na yanzu ba inda bata shiga ba. Na yi mamakin wani ɗalibi, an ce ga wata jiha ita ta ba da hutu ma a rana, aje to me na ba da hutu? Kushewa yake, me na ba da hutu? Sai amma ka je hutun wannan ƙarshen shekarar wannan aka yi, ka yi murna, ka yi happy new year, ka yi wane ne, ka yi wane ne. Kila da ka karanta addinin musulunci a ce ba duk wanda ce wani happy new year ina murna da wannan shekara ya ridda. Tunda me in ka taimake su daidai da ƙwan kaza mubalaga ce ka bi su. Wannan shekara ce wanda Ingila ta sa mana. Amma mu shekarar mu ta daɗe da ƙarewa mu har yau. Yau za mu ce sai mu ce ainihin yanzu muna cikin Rabi'u Sani. Ba za mu ce Disamba ne ko me? A'a, me suna wancan watan? To, ba za mu ce Disamba ba. Disamba yake ne ko Disamba ko ya ne abin yake? La adari. La yanbaghi an adariya kuma. La hajata li an adariya. Akwai nahru. Shahiduhu qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, cewar Allah ya fifita shi banda aya ya ce ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ba wa uba ba fariya a wannan gaskiya nake faɗa muku. Wa ma hadha ziyada fi kamalihi qala la tufaddiluni, saboda kaskantar da kai ce kakku fifita ni. Kaga abin da ya kamata kakka ɗauka kai wata tsiya ce. Kana malami ka fifita kanka haka ce kana cewa wasu jahilai wasu ɗalibanka, to ga annabi abin da yake cewa la tufaddiluni ala Musa wa qala ala Yunus wa nurin ibn Matta fa sallallahu alaihi ma Arfa maqamahu. Allah ka daɗa masa daraja. Ya girman wannan bawan Allah, ya tawadu'unsa, ya sanin duniyarsa da lahira, ya sanin girman ubangijinsa, ya kai sani. Yanzu ko ƴan ƴaƴa ka haifa gani kake ka ɗauka ka kai. Wasu kwandaloli ko su ƙarafa za ka tara sai ka dinga kai wata tsiya ce. To gashi wannan yabonsa daga sama ya zo, amma yana tsakakko fifita ne tsakanin annabi da annabi. Sai albayyinati, ma'anan shi almu'jizatu addallatu ala sidqi Isa Fi nubuwwatihi wa risalatihi. Wajen gaskiyantakan Annabi Isa, annabtakansa da manzancinsa, amma zamaninsa ya ƙare. Zamaninsa ya ƙare a wancan zamani ka yanzu zamanin Annabi Muhammadu ake ciki. Duk wanda bai dawo ƙarƙashin Annabi Muhammadu ba kafiri ne. Ɗan tawaye wa Allah ne.
Nan da mu'jiza ne da aka magana wani na al-mu'jizatu dalilatu ala sidqi Isa ba.
Me? Ban gane ba na ce albayyinatu. Me kace?
Ne shi ne ba karanta ka annabi ba ne.
A'a, ai annabawa ake magana ga tilkar rusul. Kaga minhum kaza, minhum kaza, min annabawa ake magana. Aka ce mai magana da Allah Annabi Musa. Mai darajoji Annabi Muhammadu. Wanda yake da hujja annabin Allah ne, an ayyada shi da mala'ika Annabi Isa. Shi ake magana a nan. Ruhul Qudusi ainihin shine mai yake da suna Jibril alaihi salam, Annabi Isa ne. Wa kana yaqifu da'iman ila jambi Isa. Man? Jibril. Yusaddiduhu, yana saita shi, wa yuqawwihi ila an rafa'ahu Allah ta'ala ilaihi. Har aka kai lokacin da Allah ya ɗauke shi, yayin da anna suka yi masa taron dangi za su kashe shi. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wanda wannan zai koma wa Annabi Muhammad. Iqtatalu yani qatala ba'dhum ba'd. Aya ta 254 naha kalimatu din an sharhul kal anfiqu mimma razaqnakum. Ce amma ko kuna ciyar da 1000. Za ka yi sadaka wa addinin Allah 1000. Baka ji kunya ba, sauran canji 100 bai me yake zuwa ₦100, ₦50 ga wannan a ɗaukaka musulunci. Da ₦50, ₦100 za a ɗaga shi. Kai yanzu ₦100 kake ci a gidanka da ₦50. Ko mata ɗaya kake da shi, cefanen ka ya wuce ₦100. Amma addinin musulunci za ka ba su ₦100. Annafaqatul wajiba wa hiya zakka. Ciyarwa ta dole shine zakka. Wa nafaqatu tatawwu'i almustahabba. Da na nafila wanda ake so. La bai'un fi goyi haru. Qara Ibnu Kathir wa Abu Amri la bai'a fihi wala khullata wala shafa'a bin nasabi. Kaga la bai'un fihi wancan yake. Wannan kuma la bai'a fihi wala khullata, abotaka babu, wala shafa'a bin nasabi min ghairi tanwini. Wa anshada Hassan wa huwa shahidu hadhihi alqira'a. Ku riƙe mana wannan baitin, zai mana amfani a gaba. Allah ta'ana wala fursana adiyatun illa tajashshu'ukum inda tananiri. Haka ya zagi wasu. Yaron sahabi kan dabi Hassanu kenan, kaji waƙa mai ma'ana. Yace ainihin la ta'ana ana su jama'a su ba mai ba wanda ya iya suka da mashi. Duk malalata ne rubabbu, sai da su ce ayi haƙuri, ayi sulhu. Ya an wa gari har da barawa ake sulhu. To malam barawa, ka daina zuwa wurin mu, ka tafi wani wajen. Ina zan yi? Ce a to za mu baka kaza, mun haɗa ma miliyan kaza, ka sake zuwa nan da yaranka. Ya karɓe. Yace to amma sharaɗi ku daina kiwon shanu, ku tattaro min shanunku a tara a bashi. Can kuɗin suka ƙare wajen shaye-shaye da zinace-zinace, sai ya sake dawowa. Ai yanzu ku daina kiwon awaki. To ya kwashe awakan. In an jima ya sake dawowa, to ai jakuna ma dai da kuke kiwon su bai kamata ba, ya kwashe. Ba an yi wannan ba, kowa ya sani da wasu. Daga nan ya dawo ya tara ku kuma ce to bari yanzu zazzaɓi wasu, kai taso, ke taso. Haka wani dan uwana ke faɗa min ran da aka ɗaura auren yan Katsina ɗin nan. Yace malam, wallahi yanzu haka za da rana Allah ake tara mu. Daga nan su zaɓa, wannan za a ɗan samu kuɗi, wannan ma za a samu. Wancan a gaban ku suke ciniki, su kora wanda za su kora, su juyo da bindiga kuma. Sauran wanda ke da ƙaran kwana su kashe. Sai shiga daji, daga nan fara ciniki. Sai ka san akwai abin da muka yi wa Allah.
Wannan tsoro da muke cike muka kasa aran gama da su, za mu yi sulhu da su, su ci amana a sulhun. Gari nawa aka yi sulhu da su suka ci amana? To ma yanzu misalin kai sulhu da shi, to yanzu ka kai mana sata a Kinkinau, ina za ni ce haura Nasarawa? Ina musuluncin a nan? In ka zo kakka tsallako rafi daga can ku iba a Nasarawa ku yi can. Ina yan uwantaka? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai ana ciniki da barawo. To ka daina sata yanzu ko ka dinga tafiya wani wurin ka je ka yi wa sata. Masku kuma a yi hakan ku yi magana da su shine mafi sauƙi. Caka jama'an suke la ti'ana wala fursana, ba bara dai a cikinsu. Adiyatu masu ketawa su tsallake, in kaga tsallake musu iyaka ainihin su tsallaka. In an ɗauke musu uwa su ma su bi su ƙwato uwar su ɗauko uwar wancan shi ma jin da daɗi. Babu. A zo a ɗauki baba a yi ta ba su haƙuri, a yi ta ba ɗauki kuɗi a ba su. Saboda to baka da jama'a sai dai masu maka kuka. Babu ‘ya'ya. Sai abun mamaki arne malak. Arne ka gaina ne mai fi mutum zuciya. Wanda duk musulmi na tangan da mutum 10. Daga baya ne aka mai da shi mutum biyu. Sannan ne aka ce an kashe babansa, ce kai gafara kai mana shi. Suna karta sai ya gama karta. Aka yi gama karta sannan aka ce masa to ga saurari, sai da abokinsa ce saurari wannan daga ubanka yake. Ya ce ya haka yi? Ya ce an kashe babanka a yaƙi. Can kashe shi ce so kashe shi ce da su wani kabila wani da kabila wani. Ya ce ya rantse da abin da zai kashe shi sai ya karar da su. Daga naka ce to dama an ce a cikin ‘ya'ya kai za ka zama sarki yanzu. Duk wanda aka gaya masa mutuwar ubansa ya fashe da kuka, ka a bashi mulki. Ka a bashi mulki. Wannan kunya zai ba da. Ka ce sai kwalliya ɗawusu. Ya zama ɗawusu mulki. Ya ga wannan za a ba da mulki amma jahiliya ne wannan, amma ta kusa daidai. A ina ai zaman lafiya ya ƙare. Yadda babai ɗanɗane mutuwa kuma za ku ɗanɗane ta. Aka yi sulhu aka ce za a bashi kaza, za a bashi a zazzaɓo sarakuna sa aka ƙirgo masa sarki kaza za a bashi ya kashe, ya yi haƙuri. Sai ce wallahi ba su kai takalmin ubana ba. Sai da yi kuka tukuna kaman zai mutu, ce ubana ne zai daidai da wa'annan, wallahi wa'annan ba su kai takalmin ubana ba. Kason ku faɗa za a yi. Dole sai dai hijira. Kama yanzu mutane sai dai kana da masu maka kuka amma ba ka da masu ɗauko maka fansa. Amma yadda yau an mayar da miki ya koma ainihin tattabara. ‘Ya'yan miyaku, miki jam'in miki, ainihin abin na mikiya. Ta mata gariba ne ake ta makira, za ka yi ko yaran Hausa ta mata suka ne mikiya jira gawa. Haka ake mata kirari. Duk inda ka ganta tana yawo a sama an yi mushi a wurin. To yau ‘ya'yansa duk sun koma ‘ya'yan tattabaru. Idan aka yi wa ƙabilarsa wani abu, idan aka yi wa gidansa wani abu, sai dai ya kuka, ya kuka, ya kuka, shi kenan ya gama biyan uban shi. Amma za a ɗauke muku uwa. Sha uwa ko ta mutu a ɗauko a dawo da gawan, amma kuma sai kun ɗauko uwarsu. Yadda suka shigo suka ɗauka muku uwa kuma ku je ku ɗauko uwarsu, su ma suna da iyaye. Hasali man kabibi an san inda iyayen suke. Illa tajashu'uhum, sai dai kewayensu yunkurinsu inda tananiri ba su san kawai ba sai dai kula ta zo. Inda igala karatu ya dawo kanka. Misali an ce maka kan ce ana gajiyar tsakiyar aiki, to za ka ga ran da aka ce me ake ce mata ne me yaren na manta yadda kuke yarawa kula ta eh. To yanzu Mallam Haruna zai ko ce ga motar Mallam Haruna can, kai shi an taɓe ka dinga leƙen motar Mallam Haruna, da motar Shehu ga golf nan, to komai ya zo. To ba za su iya aiki ba sai tanniyu, sai kula.
In kaga sun yi yunkuri an taho da gaba ɗaya, to tanniru kula ta zo. Amma kinta yayin da kula ta zo sai an je ana ce kai ku tashi haka, kai ku tashi haka. Suna ci gaba da aiki kai sai kai ago sanda. A dinga duka su da sanda tukuna kafin su dawo wurin kula. Dan ma ka tawar da kanka ka zo wurin kwala. Ni na ce muku ko kaddace mana wannan baiti. Ina mu ya ga la'allati ana wala fursana adiyatu illa jishu'ukum inda tananiri. Malama mu san eh? Shi ne za a dinga sai 12 na rana za a fara abun nan ɗinta ko ƙarfe 1 ta yi. Ce la ti'ana Allah ti'ana wala fursana adiyatu illa tajashshu'ukum inda tananiri. Asalin tanuru tandan tuyan waina. Dama yanzu inda za mu abu na ɗinta sai dai mu canza to da mu canzo ta da kula. Ci gaba ne ko? Ya hajuna san ina sukan wasu mutane ne fa yasifuhum bil qu'udi, ana siffata su da zama. Sai in ba don majamu'a ba da ana can gangare daban-daban. Majamu'a ce ta fasa wannan abu. Fa yasifuhum bil qu'udi, yana siffata su da zama a inuwa. Anil qitali wa mulazamati tanur, da lizimtan kula. Na gaya muku tanuru ba kula ne ba, tandan tuya waina litta'ami. Nan abin wurin abinci. Nan ne zaka ga gwagwarmaya, nan zaka ga dakaru. Shi kenan baiti ya yi magana baiti. Eh, to a haddace mana shi. Zai mana amfani. Zai mana amfani a gaba. Mu koma inda muka taso daga ina ta la bai'un fihi. La yashtari ahadun nafsahu bi malin yadfa'uhu fida'an. Ani mutum a lahira la yashtari ahadun nafsahu, wani mai kuɗi ba zai sai kansa a lahira ba bi malin yadfa'uhu da zai ba fida'an li nafsihi min al'azabi. Ba a karɓar cin hanci a can sai abun da kai daga nan. Wala khulla ay sadaqa tanfa'u sahibuha, da za ta amfani mai ita. Sai ai abokina ne a wurin, bari je in bi ta wurinsa zai tsallakar da ni. Wala shafa'a tuqbalu, ba ceto da ake karɓa illa an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Wal kafiruna bi man zakati, wanda suka yi tawaye suka hana zakka suke rowa da dukiyarsu akan addinin Allah. Su ce sadaka ₦100 amma abincin gidansu 1000. Wal huquqil wajibati, da haƙoƙi da suka wajaba lillahi ta'ala wal ibadi, humuz zalimun. Su ne azzalumai, sun cuci kansu da kansu, tun da sakamakon wannan kuɗi da suka riƙe nan zai koma kansu. Ma'anar ayataini, in an dunkule kusan kalmomin sun fassara dukkan komai. In an dunkule maganan ba da an qassa Allahu tabaraka wa ta'ala ala rasulihi, bayan da Allah ya ba da labari wa manzonsa kissata mala'i bani Isra'ila, labarin manya-manyan mutanen banu Isra'ila fi talabihim min nabiyihim Shamwil bi an yu'ayyana lahum malikan, ya naɗa musu sarki za su je su kwato ƙasansu, yaquduhum ila al-jihadi. Wa kanat al-qissa tahmilu fi thanayaha, wannan labarin yana ɗauke da cikin wushiriyarsa a hadasan min ghairil mumkin, abubuwa labarai ane min ghairil mumkin, ba masu yiwuwa ba, kaman abun bai yiwuwa an yi alamaha ummiyun. Yana daga cikin wannan labari na banu Isra'ila, ainihin labari na ɗauke da ahadasan abubuwa da suka aiku min gairil mumkin, ba mai yiwuwa ne ba ma ba an yi alama ha ummiyu misla Muhammad. Ummiyu ya san wannan magana irin annabi Muhammad. Bai yi karatu, baya karantawa, baya rubuta abin da ya karanta, sai gashi yana ba da labarin kissar banu Isra'ila. Wannan kissa da ba haka take ba a Alkur'ani da sun ka samu kayan suka.
Amma ba malamin tarihi guda ɗaya da ya fito ice wannan kissa ba haka take ba. Duk duniya an karɓe ta haka take. Masu neman annabi da kuskure ya ɗauko wannan labari, ɓoyayyen labari, ku duba tun daga mace-macen nan nasu, aka waye gari aka yi kaza, aka je aka roƙi sarki, sarki annabi ya ce ba za ku yi yaƙi ba, aka je aka yi tirka-tirka wajen zaɓin wannan sarki, aka gama aka soke shi da kaza, Allah ya buɗa masa ya warware masa da kaza, suka je suka yi aran gama, kafin aran gaman an tara jama'a suka fashe, aka je aka yi aran gama da kaɗan suka ci nasara. Ai da mamaki annabi ya san wannan labari. A wace jarida ya karanta? A wani littafi ya karanta? A menene ya karanta? Oh, shi bai karanta littafin kowa ba, bai karanta jaridar kowa ba, shi Allah ke ba shi labari. In kuma kana da jakau, ba haka aka yi ba. Sai a je a ɗauko littafin tarihin a gani, haka yake a tarihi. Duk wata magana da annabi faɗi a Alƙur'ani sai da mutane suka bi ta suka tara haka take, yi sa suka yi shiru. Amma yadda suke neman abin suka, da wannan ba haka yake ba, me zai kai su ga takobi? Me zai kai su amfani da sanda? Me zai kai su ayyaki? Annabi ba annabi da ga kurakuran da ya yi. Ba wani malamin tarihi da ya taɓa bugar ƙirji ce labarin nan ba haka yake ba, babu. Kuma an duban, an bincikan, an tadda shi haka yake. Wannan ke tabbatar mana annabi Muhammadu annabi ne. Kuma wannan Qur'ani ya fi ƙarfin ba da labarin mutum. Wanda isan abin mahaliccin mutane san labari. Mu al'umman annabi mu ke da tabbas a addini. Misal Muhammad biduni ma yatalaqaha, ba tare da ya karɓo ta ba, wahaya yuhihi Allah ta'ala ilaihi. Wa katama al-qissa, ya karkare wannan labari bi taqariri nubuwwatihi wa risalatihi bi qawli wa innaka laminal mursalin, wacce ayan da ta gabata. Akhbara ta'ala anna ulaika rusuli, wa'incan annabawa da ake magana, faddala ba'dahum ala ba'd. Minhum man faddalahu bi takalimihi, ciki akwai wanda aka fifita shi da yin magana da Allah, kama ka Musa alaihi salam. Wa minhum man faddalahu bil khulla, a annabawan nan akwai wanda Allah ya fifita shi da martaba khalil, Khalilullahi Annabi Ibrahim, ka Ibrahim alaihi salam. Wa minhum man rafa'ahu ilaihi, cikin su akwai wanda Allah ya ɗauke shi daga wannan duniyan ya kai shi sama. Wa danahu wa najahu, ya gana da shi, ya tattauna da shi, ake cewa ya gana da shi, wa huwa Muhammad sallallahu alaihi. Wa minhum man atahu Allahu mulka, ciki akwai wanda Allah ya bashi mulki. Ga naharu can. Ma'ana al-hikmata huna hiya an-nubuwa, kama taqaddama an Ibn Kathir fi Nahar al-Khairi. Wal hikmata, da hikima, wa allamahu san'ata ad-duru'i, ya sanar da shi ainihin kiran sulkuna. Wannan duka da umarnin mu mai koyi da wa'annan annabawa. Annabi ya ce ka kalla fa bi hudahu muqtadi, da shiriyan nan nasu kai ma yi koyi, domin duniya duka ta kace yanzu kai ne shugaban duniya, mabiyanka su ne shugabanni a duniya idan ba su ba Alƙur'ani ba. In ko da suka ba Alƙur'ani za su koma ƙasƙantattun duniya, su zamo tamkar bindi. Ka Dawudi alaihi salam. Wa minhum man atahu Allahu al-mulka wal hikma, akwai wanda Allah ya bashi mulki, ya bashi annabtaka, wa sakhkhara lahu al-jinna wa 'allamahu mantiqa at-tayri, ka Sulaiman alaihi salam. Cikin su akwai wanda Allah ya bashi mulki da annabtaka, ya sauƙaƙe masa aljanu. Inda za mu ji tsoron Allah yadda ya cancanta da Alƙur'ani, zai mun mallaki aljanu. Amma kakka je ka tafi bokanci ka ce za ka je ka mallaki aljanu. Ba a mallakan aljani da bokanci. Sun da me aljanun nan, ku dubi yadda annabi ya mallake su, yadda ije ina zuwa ina karantar da su, wancan yaƙan su yayi, ya ɗaɗɗaure buyagan, ya sarrafa su, sai ko annabi musuluntar da su yayi ta yi.
Sai ta musulunta su ka dubi ana karanta suratul Rahman da an ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibu, ka ce la bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu wash-shukru. Yace aljanu sun fi ku kyakkyawan karɓa. Ba wata aya da zan karanto menene a ƙarya a wannan ayan, sai sun ce Allah babu ƙarya a cikin gaskiya kamar Allah. Ai san ana karanta ta ake so a faɗi haka, ba ka faɗi ba ka san ma'anan ba. Abinda ayan a dunkule take cewa me ya ƙarya a cikin abin da ga muku. Muduhammatan, me ya ƙarya a ciki? Sai Allah babu gaskiya ka faɗi. Muna gode ma. Haka ba zai ce aljanu sun fi ku kyakkyawan saurarawa. Tunda zai yi ana karatun Qur'ani wani da harkarsa, wani ma waya yake riƙe da ita wani wurin. Saboda haka nan me yake wasakkara lahul jin wa 'allamahu, ya sanar da shi mantiqat tayr, maganan ainihin tsuntsaye. Ka duba an yi zamanin da ya al'umma annabi Muhammad na sarrafa tsuntsaye, ana aikin tsuntsu ya kai labari, tunda tsuntsu ya fi waya, tunda waya ana iya tsinke network ɗin, tsuntsu ko bai tsinkuwa, tunda abin ya fi kawai sai dai a bashi abu ya je kai ya dawo ya karɓo sako ya kawo, ko a aiki kibiya, sai dai ba tsafi ne ba, har ba ta ita ake. Ka dubi yaƙin Tustar ko sun tsare garin gaba ɗaya ba ma shiga, sai aiko kibiyoyi suke daga kan gari. Wani ya auna ogan ya harbo masa kibiya, aka ɗauki kibiya sai aka ga wasiƙa, ku ba ni amana in gaya muku yadda za ku shiga garin. Shikenan ya sauko ya zo, kuma ta dalilinsa aka nuna masa, amma fa shi ma shi ne. Wannan sai ka karanta labari. Mantiqat tayri ka Sulaiman alaihi salam. Wa minhum man atahu albayyinat, ciki akwai wanda Allah ya bashi mu'jizozi, wa ayyadahu bi ruhil qudus wa huwa Isa alaihi salam. Amma laban zamanin su gaba ɗaya ya kare. Wannan aya ta 253, fa qala ta'ala tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Rakoyin haruku hal yajuzu lil muslim, yana halatta ga musulmi an ya kula masalan Musa afdalu min Harun? La. Aw Ibrahim afdalu min Isa masalan? Aljawabu la. Saboda haka nan ku daina koya wa yara shirme da wane da wane wanne ne yafi karatu a cikinsu. Wannan hauka ne. Da malam wane da malam wane Ahlus sunna waye yafi ilimi a cikinsu? Waye yafi tsoron Allah a cikinsu? Wane ne wane ne? Wannan hauka ne Yahudu suka kawo muku. Za ku haɗa malam wane da malam wane fada. In malam wane na da ɗalibai, malam wane ma na da ɗalibai. Wannan malaman makaranta islamiyya duk da har a sakandare akan samu akan yi haka, wannan hauka ne. Wannan ba hanya ne ba. Annabi da annabi ma an hana fifita sashi akan sashi. Yace aljawabu la liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la tukhayyiru bainal anbiya'i, kada ku fifita tsakanin annabawa. To balle malamai, wala tufaddilu baina anbiya illa ay la taqulu fulanun khairun min fulan wala fulanun afdalu min fulan, إذ نحن لا نقدر على التفضيل وإنما يقدر عليه الله وحده إذ هو الذي يهب ما يشاء لمن يشاء. Saboda إذ نحن domin dai mu la nuqaddiru ba mu iya ƙiyasta ala tafadili, wa innama yuqaddiru alaihi Allah ne ke kaddarawa ne ya fuwa ne wahdahu, idh huwa alladhi yahabu ma yasha'u liman yasha. Makoma inda muka taso ai me da kanabiyina darajatin Ko ka nabiyina, irin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi, idh faddalahu bi umumi risalatihi. An fifita shi daga mammen manzancinsa zuwa ga aljanu da mutane haka, zuwa duniya kafatan linnasi, zuwa sakalai ne mutane da aljanu. Wa bi khatamin nubuwati bi nubuwatihi, an kulle duk wata annabtaka da annabtakarsa, babu sauran wani manzo. Yau da Annabi Musa zai dawo, Annabi Isa zai dawo, duk mamu za su zama. Sai dai su zama daga cikin sojojin Annabi Muhammadu. Don nasu lama zamanin ya ƙare. Wa bi tafdili ummatihi, da fifita al'ummansa in dai ba littafin Allah suka bari ba. Wa bi idkhalihi aljanna fi hayatihi, an ɗaga annabi shi ne aka kai aljanna. Haka yi masa magana ya take ce fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara la qalbi bashar. Zaka tuna yaron da min tambaya na masallaci. Ka ce ka san haka sharrin yaron ka ce ainihin fiha ma la ainu ra'at, sai kai min adalci, ni ne ma na ce. Annabi ne ya ce. To ai gashi annabi ya ganta, an ce ma la ainu ra'at. To kuma gashi annabi ya je ya ganta. Ya wannan hadisi? Allah sarki gabo. An ce wannan daraja ne annabi Muhammadu, an ce maka daidai yake da sauran mutane. Shin idon annabi daidai yake da sauran idon dunan annabawa duka? In dai ido ne na ɗan adam, in ka cire annabi Muhammadu, an da taɓa ganin ta. Daraja ce wannan, an fifita shi da wannan. Kai kuma kana naƙadi saboda haukan baka san ma abin da kake naƙadawa ba, har maganan annabi kake naƙadawa. Fiha ma la ainu ra'at. To ai ga idon annabi ya gani. To an ce ma idon annabi daidai yake da idon dunan mutane. Wannan khususiya ce ta shi. Fi hayatihi. Qila qabla mamatihi. Wa bi takalimihi, an fifita annabi Muhammadu, wa munajatihi ma khassahu min ash-shafa'a. Tare da abin da Allah ya keɓe shi don yin ceto yawmal qiyamati. Thumma akhbara, ko shi ma ceton annabi zai je ceton mutane, shi ma zaka je kai. Thumma akhbara ta'ala annahu law yasha'u, inda ya ga dama, hadan nasi lahadahum, da ya ga daman shiryatar da mutane gaba ɗaya da shiryar da su. Falam yaktalifu ba'da rusulihim, ba za su yi saɓani ba bayan manzanninsu. Walam yaqtatilu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Wa dhalika li'azimil qudrati wa qudratihi wa hurriyyati iradatihi, da ainihin yantaccen manufansa. Allah shi ke da iko, sauran mutane bayi. Duk wanda ya ce yana da hurriyyar zai yi abin da ya ga dama, to da Allah yake ja. Fa huwa yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Hadha ba'd ma afadathu al-ayatu al-ula الثالثة والخمسون بعد المئتان. أما الآية الثانية 54 بعد المئتين فقد نادى الله تعالى عباده. الله يكرا باينس المؤمنين وأمرهم بالإنفاق في سبيل الله. Yace su ba da dukiyoyinsu zan ɗaga addinin Allah. Na maimaita muku maganan ba a ɗaga addinin Allah da 1000. Yanzu an wuce ka addinin ya ɗaga. Komai farashinsa zai tashi banda na addini? Me kake nufi? Allah ba a bashi sai mai kyau. Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kai ka san da miliyan ɗanka da 1000 ka fi son miliyan 1. To miliyan 1 ɗin zaka ɗauka ka bayar. Ba ka kawo mana wani dogon kabli da bani. Mun san ka sai mu gaya ma abin da za mu gaya ma mu ma. Ka san abin da za ka faɗi, ba ka san abin da za a maida ma ba. Addini ba ƙwaƙwalwa ce ba. Shari'a ce. Bil infaqi fi sabilillahi taqarruban ilayhi wa tazawwudan li liqa'ihi qabla yawm al-qiyamah. Ko jikinka ka bayar za ka yi aiki fi sabilillahi, to kai cikakken aiki.
Ba maganan yaudara, ba maganan khiyana, ba maganan kaza. Haythu la fida bai bi bai'in wa shira'in. A can ba mutum bai fansan kansa da ciniki. Wala sadaqata tujudi, ba wani abotaka da zai ba da fa'ida. In abokinka zai fita sai ka ce masa sai ka dawo. In an za ka ce ya fita nan, ni ma dai na ganin yanzu na fita nan, ya ce ina nan zuwa. Kuma ƙarya kake da inda ya tafi. Kuma in baka yi wa ma'aikata haka ba, to baka yi adalci ba. Ce a'a, ba wanda zai fita. Wala sadaqata tujudi wala shafa'ata tanfa'u, ba alfarma, gaskiya ce da gaskiya, in kayi kayi, in baka yi ba baka yi ba. Wal kafiruna bi ni'amillahi, wa inda suka yi tawaye da ni'imomin Allah wa shara'ihi, humuz zalimun. Almustawjibuna lil azab, masu cancantan azaba, wal mani da talauci, wal khusrani da taɓewa. Akwai na haru na uku. Qala al-Qurtubi inda hadhihi al-aya wal kafiruna humuz zalimuna, ay fakafihuhu bil qital, ku yaƙe su, azzalumai ne kafiran nan. Bil anfusi wal infaq al mali, da rayukanku da bayar da dukiya. قال وقال عطاء بن دينار الحمد لله الذي قال والكافرون هم الظالمون ولم يقل الظالمون هم الكافرون. Kafirai ne azzalumai, kaga ba ce azzalumai ne kafirai ba. Hidayatul ayatai, abubuwan da ake tsintsinta shiryuwa daga wa'annan ayoyi guda biyu. Tafadulur rusulu, fifitan manzan ko tafadulur rusuli, fifitan manzanni, manzannin nan wani ya fi wani. Fi ma bainahum bi hasabi jihadihim, daidai da aikinsu. Allah sarki, bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tawanna. Iya ƙoƙarinka, iya irin sakayen da zaka samu, iya lalacinka, iya taɓewarka. Duk wanda ya zauna a inuwa, to ko Allah zai fidda shi rana a duniyarsa da lahira. Duk wanda ya zaɓi rana akan shari'a, Allah zai kawo shi da shi inuwa. Ko ‘ya'yanka ka nuna musu gata, ko ƙarshe za su lalace. Ka koma kana bautansu, kuma ka raba su da duniya, ka jefa su rana. Dole ka fita jikin nan naka ka ƙi shi. Duniya ba a zo kwalliya ba, ba kwalliya ta kawo mu duniya ba, ibada ta kawo mu duniya. Mun ci, mun sha, mun yi tufa, a ba daidai gwargwado. Amma lalace, ka zauna, ka zauna, sai ka ga Allah na tsoro maka azaba tilwal azab, ibtila'i tilwal ibtila. Kai kana da wayo, to zaka ga wayonka, Allah ya fi ka shi baka wayon. Fi ma bainahum bi hasabi jihadihim wa sabrihim, da haƙurinsu akan wahala. Wama ahalahumullahu ta'ala lahu min al-kamali, da abunda Allah ya cancantar da su na kammala. Haƙuri ne, aiki ne tukuru. In dai a zaune ne haka, ha battaluna ba su zuwa ko ina. Allah ya haramta musu duniya, Allah ya haramta musu lahira. Na biyu, sifatul kalami lillahi ta'ala, siffan magana ga Allah, ma'ana Allah na magana. Kallama Allah Musa wa minhum man kallama Allah. To kaga wani jahamu ko wani menene motar ce Allah baya magana, halitta magana yake ce a wurinka. Amma mu Allah ya nuna mana yana magana, minhum man kallama Allah. Saboda haka alkuf me yake da sifatul kalami lillahi ta'ala, cikin siffofin Allah akwai alkalam. Ba za mu ce nafsi ba, bal alkalam. Haythu kallama Musa fi tur wa kallama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fil malakutil a'la. Allah ya yi magana da annabi can babban masarautar ta sama. Na uku, al-kufru wal iman wal hidayatu wad dalal, kafirci, imani, shiriya, bata, wal harbu was silmu, yaƙi da zaman lafiya, Kullu dhalika taba'un li mashi'atihi ta'ala. Duka wanda yana ƙarƙashin ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine kaɗai za a roƙa ya kawo zaman lafiya, shine kaɗai za a bi ya kawar da tashin hankali. Ko aka yi masa tawaye a shiga matsala. Wa hikimatihi. Domin mai risa ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurad. Allah ya fi ƙarfin abin da bai yi niyya ba ya kasance a gwamnatinsa. Duk abin da ya auko haka yi niyyan abu. Komai kuma yana da silsilan dalilai. Na biyar, wujubul infaqi fi sabilillah. Wajabcin ba da dukiya don ɗaga kalman Allah bimma razaqallahu ta'ala abdahu. Ka duba kayan nan da aka baka aka ce ka bayar fa ka tuna shi ya baka shi. Me na tsallake? Kai, zammul iktilafi fi dini, zargin saɓani a addini. Wannan ya ce kace na ce. Sai sa bai risala yake cewa ala tarkul mira'i wal jidali tarku kullu ma ahdathahu al muhdisu. Barin gaddama da jidali. Barin duk abin da yan bidi'a suka kirkiro. Bidi'a ne wannan abin yadda shi wara a zaharika. هذا ذم الاختلاف في الدين وأنه مصدر شقاء وعذاب قدم ku je na rumfar wannan a buga, a tafi anguwan wa'ancan a buga, a je nan ka je a tafi Kano a buga, a tafi Zaria a gwabza, a je ina a gwabza, a fita ƙasa kaza a gwabza. Wannan ba addini ba ne. Na biyar, wujubul infaq fi sabilillah, wajibcin ba da dukiya don ɗaga addinin Allah. Mimma razaqa Allah ta'ala abdahu. Na shida, at-tahdhiru min al-ghafla. Hana ruwan gafala. Gargaɗi daga gafala. Hai gafala ita ce gafala. Wal akhadhu bi asbabin najati, da kama hanyar tsira. Da duman hanyar tsira yawmal qiyamati haythu la fa'idata wala khullata tanfa, inda babu wata fa'ida, babu wani abotaka, wala shafa'a. Wa min aqwal asbabi, daga al'imani, daga mafi ƙarfin hanyoyin daɗa imani, ƙarfafa imani, wal amali salihi, da samun yin aiki nagari, wa infaqul mali taqarruban ila Allah, neman kusanta zuwa ga Allah, fil jihadi wa ghairihi. To nan za a tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.